Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 67. Za a yi nasara da yadda Allah. Ya kwantar da ita akan gadon ya fara kissing ɗin wuyanta. Tana ta ƙoƙarin hana shi, amma bai saurara mata ba, sai da ya raya daren nan kamar darensu na farko. Har tana masa kuka a yanzu ɗin ma. Da asuba shi ya taimaka mata ta yi wanka suka yi sallah. Ta hau gado da niyyar bacci, kamun lokacin zuwa asibitin su yayi. A nan ma bai bar Huriya ta huta ba, sai da ya sake gajiyar da ita har tana masa mita. Misalin ƙarfe 1 na rana suka isa asibitin, aka wuce da ita ɗakin da aka ware musu na musamman, sannan aka fara mata wasu treatment. Ba a shiga aikin da ita ba sai ƙarfe 7 na yamma. And the most expensive news shine idan an yi aikin cikin nasara, sai dai babu tabbacin ko za ta gani daidai ko kuma irin na da ne, ko ma idan bai buɗe gaba ɗaya ba, sai idan ta buɗe idon. Hakan kuma ba zai samu ba sai nan da sati idan idonta ya warke. Daga ranar da suka yi aikin aka saka mata dokokin abubuwan da za ta ci ko ta sha da irin motsin aikin da za ta yi. Sun ba da damar mayar da ita gida a yi jinyarta kamun ranar da za a buɗe idon. Sai dai kaftin ya zaɓi ta zauna a asibitin saboda ta fi samun kulawa, kuma ya san a gida ko a hotel idan suka sauka za ta iya karya dokarsu. A asibitin Huriya ta yi jinyar idonta har sati ɗaya. Ranar da za a buɗe idon ba ita kaɗai ba, har kaftin da Rukayya da iyayensu da ke gida da fargaba suka wuni na tsoron rashin nasarar aikin. A hankali aka fara warware ɗaurin da ke idon nata har aka cire. Ita kanta ta ji alamun nasara a tare da aikin, domin tana iya jin haske a idonta da ke rufe tun ma kafin ta buɗe. "Huriya, can you open your eyes, please?" Ta fara motsi da idon da take jin kamar ya liƙe mata. Wani likita na ganin haka ya ɗauko magani ya ɗiga mata idon da ke rufe. "Open it slowly." Ta buɗe idon a hankali, sai dai bata iya ɗaga shi sosai ba, don ya mata kamar masu shan ƙwaya. Sai dai tana iya ganin abin da yake gabanta da dishi-dishi, hakan kuma ya faranta ranta. "Kar ki bar hawaye ya zubo." Ta yi ƙoƙarin haɗiye kukanta bayan da ɗaya likitan ya buƙaci hakan. Sai ta sake mai da idon ta rufe, sannan ta buɗe a hankali. Fuskar kaftin ta fara cin karo da ita, kamun ta bi sauran likitocin su huɗu da suke ɗakin da kallo. Dukansu farar fata ne, bayan mijinta babu wanda ta sani. "Alhamdulillah," kaftin ya faɗa yana durƙusa a ƙasa yana kallon ta tsabar farin ciki. "Congratulations," cewar likitocin suna tafa a kansu, kowanne na gaisa da ɗan uwansa. Kaftin ya ɗago ya rungume ta yana farin ciki. "Ina gani yanzu, ina gani, ina gani, alhamdulillah. Dama na faɗa miki za a yi nasara, gashi kuma an yi." Hawaye ya sauko mata. Tana so ta share, amma tana tsoron saka hannu a gurin. Ta ɗan ƙiƙifta idanun nata. Gani take kamar idan ya rufe ba zai sake buɗewa ba. Kaftin ya sumbace ta a gaban likitocin, sannan ya sake ta ya jiyo. "Dukansu sun yi ƙoƙari gurin aikin nan, baby. Wannan shine Dr. Kamil, sai Dr. Nail." Haka ya biya gabatar mata da likitocin da suka yi nasarar yi mata aiki, maza uku mace ɗaya, tana musu godiya. Bayansa akwai wani matashin yaro mai karatun optometrist, wato likitan ido, who perform medical and surgical treatment for your eye condition. Shi ma ya kamata a gode masa, domin tare da shi aka yi aikin a ƙoƙarinsa da yake na koyon aiki, kuma duk saboda ke ne. Ina da yaƙinin Allah ba zai kunyata shi ba, shi yasa na yarda 100% idonki zai buɗe, baby na. Kuma saboda shi muka zaɓi yin aikin a wannan asibitin da yake karatu. Kuma an yi nasara, alhamdulillah. Huriya ta kalli kaftin tana murmushi kafin ta mai da dubanta gurin ƙofar da Dr. Nala ta buɗe. Wani matashin yaro ne ya shigo sanye da lab coat, fuskarsa da idonsa sun yi ja sosai. Kana ganin sa ka san ba ƙaramin kuka ya sha ba, domin har yanzu ma hawaye ne yake zuba a idonsa. A take murmushin da ke fuskar Huriya ya gushe, ta kalli kaftin da sauri ta sake duban yaron da ke tsaye a gabanta. Sai jikinta ya fara rawa, kamar za ta kankame guri ɗaya, ta rufe ido da sauri tana shishsheƙa da ƙarfi. Kaftin ya saurin riƙe matarsa yana leƙa fuskarta. "Huriya!" Ta kama rigarsa da ƙarfi ta riƙe, har lokacin idonta a rufe yake, jikinta kuma na rawa. Ta kasa yarda ba mafarki take ba, kamar yadda take jin tsananin son rayuwa da ɗan uwanta yana nema ya haukata ta a yanzu da yake mata gizo. To amma kuma kalaman da kaftin ya furta fa. Wani hannu ta ji a jikinta wanda ya bambanta da namijinta. Domin hannun ya fahimtar da ita alaƙar jininta da jinin mai taɓa ta. Shi ma dai sunanta yake kira kamar yadda mijinta yake kiranta. Wataƙila ta yi dogon zango ne, ko kuma ƙoƙarin farka take daga daddaɗan mafarkinta. Hakan ya ƙara mata kuzarin buɗe idonta. Sai ta sake arba da wani mai irin fuskar ɗan uwanta, mai irin hanci da idonta.
Mai hasken fata kamar nata. Sai dai ya girma Hamad. Fuskarsa ta sauya sosai. Sai ta saka hannayenta tana murza idonta. Kaftin ya yi karab ya riƙe. Kar ki murza ido. Gizo suke min, ta amsa cikin wani sauti mai ƙoƙarin gaurewa da kuka. Ba gizo ba ne, da gaske ne wannan ma. Ta sake buɗe ido a karo na uku. Ta kalli matashin yaron da a yanzu ya durƙusa a gaban gadon da take zaune yana kuka, har lokacin hannunsa yana kan hannunta. Ya riƙe ta gam. Ta kalli kaftin, hawa yana sako mata. To waye wannan? Kaftin bai ce komai ba, sai da ya magana da likitocin suka faɗa masa dokokin abubuwan da za ta kiyaye da kuma abubuwan da za ta ci, sannan ya musu godiya suka fita. Huriya. Na'am, ta amsa da sauri domin amsarsa kawai take jira. Ba ke kika faɗa min ɗan uwanki yana raye ba? Shin ba ke kika kasa yarda cewar Hamad ya tafi ya bar ku ba? Kowa ya karɓi mutuwar Hamad, amma ban da ke, haka ne? Ta ɗaga kai tana kuka, ta kalli Hamad ɗin, shi ma kuka yake sosai. Saboda jikinki yana baki ɗan uwanki wanda ya fi kowa kusanci da ke yana raye. Jikinki bai faɗa miki ƙarya ba, tabbas Hamad yana raye, kuma shine a gabanki yanzu. Ta yaya wannan ƙaryar za ta zama gaskiya? Jin yanayin yau nake kamar ba ni ba. Ina jin tsoron kan na farka daga wannan baccin daga komai ba gaske ba. Hamad ya kalli kaftin cikin wani yanayi mara misaltuwa. Da wata murya ta samari masu tashin balaga ya ce, "Me yasa ka min ƙarya? Me yasa? Ka ce min kowa ya mutu, ba ni da kowa yanzu. Me yasa? Ko kuma kowa ya mutu Huriya ce kaɗai a raye?" Cikin tashin hankalin da ba a saka rana, Huriya ta dubi ɗan uwanta. Muryarsa ta sauya kamar yadda siffarsa ma ta sauya. Ko a can baya dama wasu shi suke baiwa yayanta, ita ƙanwarsa, saboda girman jikinsa. Don Allah ya zan yadda Hamad ne? Ya zan yadda? Ka kira Amma, ka kira min yaya Rukayya, don Allah. Ta riƙe kaftin da ƙarfi kamar zai tsere mata. Ta ya idanuwanta za su buɗe a yau, kuma ta yi arba da wani mai kama da Hamad, ya ce mata Hamad ɗin ne. Amma tana raye? Dama Amma tana raye? Huriya ta kalle shi kamar yadda yake kallonta da tsananin mamaki da al'ajabi. Magana kake kamar ka san kowa. Na san kowa mana Huriya. Hamad ne, Hamad ɗinki, mai yawan dukanki, mai yawan faɗa da ke, mai saka ki kuka. Hamad, yaron Amma da Abba, ni ne Huriya. Huriya ta riƙe baki tana kallon sa, hawa yana sako mata shar. Kaftin ya zauna kusa da ita ya rungume ta. Abu ne mai wahala dukan ku ku yarda da wannan. Ya ɗago hannun Huriya yana nuna Hamad. Awarwaron da ka taɓa bani a matsayin kyauta, ka ce in ba wa budurwata. Shi ne nan. Huriya, kin tuna lokacin da na baki kyautar wannan? Na ce wani ne wanda ya ɗauke ki ‘yar uwa ya baki? Ta ɗaga kai, fuskar tana ƙirjin kaftin, tana kuka kamar ba gobe. Shi ne ya bani? Me yasa ka bani na rayuwa a cikin duhu? Why? Me yasa ka ce min kowa ya mutu? Hamad ya tambaya da ƙarfi yana wani nishi, sai kallon kaftin yake cike da baƙin ciki, yana jin kamar ya shaƙe shi. Na rayu da wasu mutanen da ba jini na ba, a ƙasar da ba tawa ba. Na rayu akan cewa kowa nawa baya raye. Recently Salim yake ta faɗa min cewa akwai gaskiya da kake ɓoye min. Ashe da gaske yake. Shi yasa na sa aka canza maka gida ai. Wataƙila da ban maka wannan ƙaryar ba, da baka samu lafiya ba. Da ban maka wannan ƙaryar ba, da baka rayu ka kawo yau ba. Da ban maka wannan ƙaryar ba, da baka nutsi kayi wannan karatun ba. Gashi kuma saboda shi ka cika burinka. Tunda tare da kai aka yi aikin idon da ka taɓa faɗa min cewar ka yi wa ‘yar uwarka alƙawari. Huriya ta ɗago ta kalli Hamad, ta miƙa masa hannayenta. So take taɓa ta a karo na biyu, ta ji idan da gaske ɗan uwanta ne. Hamad ya kama hannun ‘yar uwarsa da ya fi marmari fiye da kowa ya riƙe. Sai ta fashe da kuka. Ni dai ina son koda waninka ne a kamun a matsayin kai. Zan karɓa. Kai ne kaɗai ka rage min farin ciki na ya cika. Ni kaɗai ce na yadda baka mutu ba Hamad. Amma duk da haka, gani nake kamar ba gaske ba. Tun a ranar da kaftin ya ce min za a yi wani aiki da yake son a yi tare da ni, amma ba zai kawo aikin ba sai a lokacin da zan fara koyon aiki a wannan asibitin. Sai na ƙagara na ga haka. Da na zo na ga fuskarki, sai na ji kamar wata rayuwa ce ta same ni da ba zahiri ba. Kuma ya hana ni magana a rana har sai yau. Kuka nake, kaftin ya cutar da ni. Ban cutar da kowa ba a nan, ni kawai taimako nai, kuma ba zan amsa kowa tambaya ba sai a gaban iyaye. Kaftin ya faɗa Hamad a tsawace, kamin ya riƙe fuskar Huriya ya share mata hawayenta. Ya isa haka, yau aka buɗe idonki. I thought hakan zai saki farin ciki ba kuka ba. Kar ki janyo min wata matsala, please.
Ya rungume ta a ƙirjinsa. Ita kuma kamar ya ƙara kukan nata fetur. Sai ta ƙara fashewa da kukan sosai. Ina son in tafi gida. Ina son in ga iyayena idan suna raye. Hakan ba zai yiwu ba sai an ɗauki permission daga makarantarka. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai da hujja. Dole ka kwantar da hankalinka kafin mu yi tunanin abin da zai fi. Ba zan kwantar da hankalina ba. Ina buƙatar ganin Amma. Babu ruwanka da rayuwata. You lie to me. Azzalimi kawai. Ka kira min Amma, zan yi magana da ita. Kaftin ya daka masa tsawa a karo na biyu. Ba za ka bar garin nan ba sai da izini na. Kuma ba zan kira ta ba. And control yourself, Hamad. Na fi ka zuciya wallahi. Yadda Hamad ɗin yake ta faɗa, ya ƙara tabbatarwa da Huriya lallai ɗan uwanta ne. Sai dai akwai abin da ita da shi ba su sani ba. Wa ya kawo shi garin nan? Me yasa aka ce ya mutu? Ta yaya ya haɗu da kaftin? Ko me yasa kaftin ya ɓoye mata gaskiya har zuwa yau? Ta ɗago kai ta kalle shi tana jin idonta yana wani irin ɗauri kamar zai leƙe. Kira min Amma. To, zan kira ta. Amma yanzu ki min haƙuri mu tafi masauki tukunna. Kin ga Mama Ruƙayya da Momi Ikilima ma suna waje suna jiran mu. Sai mu magana a masauki. Zai fi. Kin ji? Magana yake mata ta siffar rarrashi yana shafa gashin kanta. Sai ta girgiza masa kai, ta maƙale kafaɗa ɗaya. A'a, don Allah ka kira Amma. Ok. Ya ciro wayar sai danna namba surukarsa, ya aika mata da kira. Wayar bata daɗe tana ringin ba, Amma ta ɗauka tana sallama. Sai da ya amsa sallama ya gaisa da ita, sannan ya miƙa Huriya wayar. Ta karɓa tana kuka. Hello, Amma. Hamada ya saurin kara kunnensa a jikin wayar yana sauraron muryar mahaifiyarsa, sai shi ma ya fashe da kuka. Lafiya Huriya, idan bai buɗe ba ne? Amma wata gaskiya zan faɗa miki mai kama da ƙarya. Amma Hamad yana raye, yana tsaye a gefe na yanzu haka. Na yi magana da shi, kuka ma yake yi. Amma Hamad ɗinki yana raye. Amma ta yi shiru na ‘yan wasu sakanni, sannan ta amsa. To, ba Jamal wayar. Amma biki yarda da ni ba? Na yarda, ba shi wayar. Huriya ta miƙa kaftin wayar. Sai Hamad ya karɓe karɓe ya kara a kunnensa. Amma, Amma, Amma! Nan ma Amma bata ce komai ba, domin ba muryar kaftin ta ji ba, kuma ba muryar wanda ta sani ba ne. Sai dai hankalinta ya tashi sosai, tana jin kamar ‘yarta ta samu matsala ne. Amma ki ce wani abu don Allah, Hamad ne. Ba Hamad ba dai, ko waye kai, don Allah ka ba Jamal wayar. Hamad ya ɗauke waya a kunnensa ya miƙa kaftin, sannan ya nufi ƙofa zai fice hawa yana sauko masa. Huriya ta yi saurin saukowa daga kan gadon tana kiran shi. Don Allah kar ka tafi, don Allah kar ka tafi Hamad, inda gaske kai ɗin ne kar ka tafi don Allah. Jamal, matarka ba ta da lafiya ne? Amma ta tambayi kaftin. Ya sauke ajiyar zuciya. Lafiya ta ƙalau, kuma an yi aikin idan. Alhamdulillah, an yi nasara, idan ya buɗe. To me yasa take min zancen Hamad? Ko idan ta ya fara ganin fatalwa ne yanzu kuma? Da gaske ne amma, Hamad yana raye. Akwai abin da ba ku sani ba. Akwai abin da na ɓoye muku. Sai a yanzu nake jin lokaci yayi da ya kamata ku san komai. Kai ma baka da hankali ko Jamal? Ɗana Hamad ya daɗe da rasuwa. Bai rasu ba amma, Hamad yana raye. Ta katse wayar, dan ji take kamar suna son su yi mata wasa da hankali ne, ko kuma dukansu ba su da lafiya, ko kuwa dai yana biyo matarsa ne, wataƙila ta taɓu. Ka ga abin da ka janyo ko? Ka kashe kowa a gurina, kuma ka kashe ni a gurinsu. Ban kashe ka a gurinsu ba, ba ni na yi wannan ba, kishiyar baba ka ce, ka tuna wannan? Ban faɗa kowa kana raye ko kana mace ba, amma kai na faɗa maka sun mutu ne saboda ka rayu. Kaftin na kai aya kiran Afa ya shigo wayar kaftin. Cikin girmamawa da mutunta ya amsa kira. Lafiya ƙalau, ya matarka? Alhamdulillah, an yi aiki cikin nasara. Afa ido ya buɗe. Alhamdulillah, masha Allah. Ina take? Ba ta wayar. Madadin ta karɓa sai Hamad ya sake karɓewa. Afa. Afa ya shiru kamin ya amsa. Na'am, waye wannan? Hamad ne Afa, Hamad ne. Hamad namu? Eh wallahi, ni ne Affa. Wallahi ni ne, ba fatalwa ba ne, ban mutu ba. Me kake faɗa min? Na yadda kai ne? A ina ka haɗu da Huriya? Ina ka san kaftin? Ina ƙarƙashin kulawarsa ne Affa. Ina tare da kaftin kusan ko da yaushe, amma ku ya faɗa min kun mutu. To ba shi waya, zan yi magana da shi. Hamad ya ajiye wayar akan gado domin baƙin cikin abin da kaftin ya masa ba.
Zai bar shi ya sake haɗa hannu da shi ba. Kaftin ya kalli wayar sannan ya danne zuciyarsa domin ya san babba baya zama kamar yaro, kuma dole zai yi Muhammad uzuri na halin da yake ciki a yanzu. Hello Abba. Iya mace ta kira ni tana kuka. Ta faɗa min wata magana da bata kama hankalinta ba. Ni ma kuma bata kama na hankalin ba. Shi yasa na kira ka. Sai kuma na ji makamancin abin da take faɗa min ne yake faruwa. Labari ne mai tsoho Abba. Ba zai yiwu a waya ba. Dole sai an zauna. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai an ɗauki permission daga makarantar sa Hamad gudun lalacewar karatunsa. Hamad kake kira fa, kaftin. Hamad Abba. Hamad yana raye. Amma yanzu kaman uzuri, zan tafi masaukinmu, idan Huriya ta samu nutsuwa, za mu yi magana. Zan kira ka na faɗa maka yadda komai zai gudana. Hankalin namiji bai taɓa zama iri ɗaya da na mace ba, hakan ya sa Abba ya saurare shi. To ina jira. Kaftin ya kashe wayar, ya kalli Huriya da ke kallon Hamad kamar za ta cinye shi tana hawaye. Kukan nan ya isa haka. Ni da na san haka abin zai zama ma da ban bayyana miki shi ba. Ni kuma sai ne ta zama har zuwa lokacin da zaka bayyana ni bayan na ga ‘yar uwata? Hamad ya faɗa a tsawace. Ko gefen da yake kaftin bai kalla ba, ya kama matarsa. Mu tafi. Su Mama Rukayya yana reception suna jiran mu. Daga can za mu clearing ɗin kuɗin asibitin, sai mu tafi masauki mai magana. Hakan ya yi miki? Ta ɗaga mishi kai. Hamad zai tafi tare da mu ko? Ya ɗaga mata kai yana shafa fuskarta. Hawayen da ke zubar mata yana jinsa har ransa. To, ya ɗauki mayafinta ya rufa mata a kai, sannan ya kama hannunta suka fito daga ɗakin. Najeriya. Abba ya saka hularsa yana amsa Yasir. Eh, can zan tafi gurin Iyami magana da ita, saboda na ji tana ta kuka. Abin ne da ɗaure kai. Na rasa gane kan labarin. Ni ma dai na ji abin wani iri. Maybe akwai abin da kaftin ɗin yake ɓoyewa, ko kuma Huriyan ta samu matsala ne shine yake biye mata. Yasir ya faɗa cikin kokonto. Amma ni na ji wata murya da yake cewa Abba ni ne Hamad, har da rantsuwarsa. Ni abin ya ɗaure min kai, shi yasa nake son na tafi gurin mahaifiyarta. Oke Abba, Allah ya tsare. Amin, sai na dawo. A tare suka fito daga ɓangaren, Abba ya shige motarsa. Yasir kuma ya nufi ɓangaren Hajiya Kaltume domin labarta masa halin da ake ciki. Shigansa ɓangaren ya daidai da cire mayafin da Hajiya Kaltume take, tana sauke ajiyar zuciya. Tana kallon fuskar ɗan nata ta san ba ƙalau ba, domin mamaki ne ɗaure akan fuskar tasa. Sai dai bata ce masa komai ba har sai da ya zauna. Lafiya? Wani abu ne mai ɗaure kai, Hajiya. Yanzu muna tare da Abba a gida. Muna duba kasafin kuɗin da suka shiga da fita a wannan watan na ɓangaren motocin Abba. Sai Amma ta kira tana kuka. Wai Huriya ta kira ta da namba kaftin, ta mata zancen Hamad. Abba ma bai gane kan magana ba sai da ya kira kaftin ɗin da kanshi. Amma sai wani ya karɓa wai yana cewa shine Hamad. Abba da ya yi magana da yaron, kamun kaftin ya karɓa. Ya ce idan sun koma masauki zai kira Abban su magana. Kuma shi kaftin ɗin ya faɗa masa cewa wai Hamad ɗin ne. Amma labari mai daɗi, idan Huriya ya buɗe. Hamad! Hajiya Kaltuma ta faɗa da ƙarfi kamar za ta rusa ɗakin. Ƙarya ne, ba dai Hamad ba. Hamad ɗin da ya mutu? Hamad ɗin da aka kashe? Yaushe zai rayu? Wani irin Hamad kuma? Wannan ƙarya ne. An riga an kashe Hamad, Hamad ba zai dawo ba. Wai wannan duk na menene, Yasir? Do na ganin bayana ne? Do na sa a ga ƙarshe na ne? An hana ni zaman lafiya da mijina. An fitine ni, har sai da Alhaji ya sake ni. Yanzu kuma zai mai da Iyami. Idan Huriya ya buɗe. Ta yi aure, ta auri babban mutum. Sannan na fasa auren tawa ‘'yar. Mahaifinku ya juya min baya. Na gagara neman lafiyata. Na gagara zaman ɗakina. Kullum bana gurin wannan boka, bana gurin wancan malami. Amma har yanzu shiru. Yanzu fa na dawo daga wani gurin. Sai kuma ka zo min da labarin wai Hamad yana raye? Yaron da aka kashe tuntuni? Yaushe zai rayu? Hamad ya mutu. Wani ne da ya dawo yana son ya kai ni gidan yari. Burin Iyamu ya cika, shikenan tawa ta ƙare. Cikin rashin fahimta da mamaki Yasir yake kallon mahaifiyarsa. Bai ga dalilin ɗaga hankalinta ba saboda Hamad ya dawo, har da zancen gidan yari. Sannan fiye da komai ma, ta gama faɗa masa tana bin malamai da bokaye. Ta ina dawowar Hamad za ta sa a kai ki gidan yari, idan ma gaskiya ne? Ato, tambaye ta da yadda aka yi aka haihu a ragaya. Dan ga dukkan alamu ita za ta toni asirinta da kanta, tun daga shi nan ta fara faɗa. Hajiya Kaltuma, ruwa dai ya ƙare wa ɗan kada. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin sauraro.